Yasa duk wanda Allah ya ba dama ya yi ƙoƙari ya taimaki waɗanda a tare da shi, ko saboda mi ita dama mai wucewa ce. Bari in baku misali, yanzu sati satin ga akwai wani abu da ciyaman ya yi Rarara, wallahi ya burge ni, ya ban sha'awa. Yara ne mutum takwas yawa aure, mutum takwas. Kai, don Allah, duk wanda ya maka aure kana mantawa da shi? Don Allah, yara ne takwas ya haɗa su aure, ya musu aure. Shi ya je nemo auren, ya kabo auren, ya biya sadaki, ya yi musu lehe, ya yi musu gida, ya ba su kuma jari, kuma ya je ya ba kowa wanda yawa aure, ya ba shi abincin da akalla shekara 2 tana yi bai cinye shi ba. Da mota ko? Kai, don Allah, yanzu duk wanda ka so ya ga bayan Rarara yana ganin baya ne in ba juyawa ya wajen sallah ba? Eh, wallahi sai ya juya wajen sallah. Saboda mi? Ya taimaki al'ummar da yake tattare da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi." Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar in bawa yana taimakon ƴan uwa ne. To akwai abin da ya haka? A yi maka aure, a baka muhalli, a baka jari. Jama'a, akwai abin da ya haka? Babu abin da ya haka. Sannan ya ce shi daga cikin hirar da an kai da shi ɗazu DCL Hausa, ya ce daga cikin yara da duk wanda ya aure, to ko bai je wani abu da an ka gayyace su ba, yadda an ka ba waɗanda sun gaje haka za a bashi saboda girman aure. Jama'a, sun samu mai gida mai capacity ko ba su samu ba? Wannan shi capacity, ka taimaki waɗanda a ƙasa gare ka, shi capacity. Amma mai amfanin kana da, amma waɗanda a ƙasa gare ka ma kana gure musu zan sun samu, kana gure musu ko eh kada ba su san ka samu. Shi sai an ka samu ɓoye abinka, ko ba haka ba? Tunda da an san ka samu, bala'i za a zama ko a sama ido idon mujiya. Don haka wallahi ciyaman Rarara, tsakani da Allah, Allah ka saka mai da alkhairi, Allah ka saka mai da alkhairi. Yayi abin da ya kamata. Ba wani ya fito ba wai yana cewa ya sai motar da ta yi tashi. Mi a wani motar da ka sai motar ta yi ta Rarara, mi kawai al'umma? Don Allah, mi kawai al'umma? Shi gashi na yanzu duniya ta gani yawa yara aure, ya wanke su kuma ya taimake su da abin da za su yi riƙe matansu. To kai mi kai? Mutakabbiri, mutakabbirin jabbar, mi kai? Mi da kai? To amin amin. Ko an ka ce mutumin banza dan hasada. To tsakani da Allah, wallahi ya kyauta. Sannan akwai wani aikin alkhairin da yake yi a cikin Kahutu, garin su, ya yi musu tituna, kuma ga wani katafaren masallaci na yana yi, katafaren masallaci na ya yi uku ɗin masallacin ga ko ya yi kuɗin motar nan ko. To haka ya kamata. Wallahi masu gidaje, ku taimaki yaranku. Yanzu don Allah, duk wanda ya gina ka kana manta da shi? Ba ka manta da shi. Amma a zo ana ba mutane kuɗin da la yusminu la yughni min ju'in, yaushe aka so ka zama wani abu? Wallahi duk wanda ka san ba zai taimake ka ba, hita batu ne kowa ya shi. Ita rayuwar duniya taimaka ne taimake ka ce. In baka taimako na, ina ruwana da kai? In Allah ya ba wanda zai taimake ni, shi zan liƙe mawa, ko ba haka ba ne? To min awa ne in zauna da kai baka taimake ni ba, sai dai iyakan ni in ta maka bauta, ba abin da za ka yi mun. To daga cikin abin da yasa Allah ka ta ci gaba da shi Rarara, wallahi taimakon al'umma. Kuma shi ya tashi taimako ne, babu raja wani ɗan APC ne ko ɗan PDP ko ɗan mi, shi kowa yawa yake. Don haka Allah ka saka mai da alkhairi. Muna kira ga masu kuɗi, ba Rarara ya da kuɗi ba, don Allah ku taimake yaran da aka ƙarƙashin ku. Don Allah ku taimake su. In kuka taimake su, kuka taimake su, Allah zai rufa muku asiri.